Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zuhura na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, kashi na 25, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Abi ne ya zo ya dafa ta, shi ma hawayen tausayin ɗan shi na zuba. Ganin ga mahaifiyarka amma wai baka gane ta ba. Kai duniya, ina zaki da mu? Tashi ce da sauri ta faɗa jikin tana kuka mai cin rai. Dago ta yayi, Abba ya miƙo mishi ruwa suka watsa ma Aliyu, amma ko motsa bai yi ba. Ami ta ƙarasa kan shi, duk dabararsa na likitoci ta yi amma Aliyu bai farka ba. Wani kukan ta kuma sawa. Wayar Aliyu ce ta fara ringing. Ami ta zaro daga aljihun wandon shi. Ganin an sa Ma'aruf ya sa ta ɗauka. Cikin Larabci ta ji Ma'aruf ɗin na cewa, "Man, kana ina ne? Na shigo maka fa, akwai abin da zan yi, in ya so gobe sai mu wuce Madina." Ami ce ta amsa shi ita ma da Larabcin. "Gashi nan a sume, ba abin da ba mu yi ba amma bai farka ba." "Me? A ina kike? Wace ce ke?" Hotel ɗinsu ta faɗa mishi da lambar ɗakin. Da sauri ya kashe wayar. Ba a fi minti 10 ba ya so tare da kwankwasawa. Nasirin ce ta buɗe, kallon su yake yi ɗaya bayan ɗaya. Ganin su da yawa ya ce, "Su waye ku?" Da Larabci ya magana. Ami ta ce, "Ka taimake shi tukunna, za mu yi maka bayani." Cikin tashin hankali take magana. Ƙarasa kan Aliyu ya kalle shi da kyau tukunna ya ce, "A bani ruwa a kof." Da sauri mami ta ɗauko mai ta koma ta riƙe Zura da sai kuka take yi. Addu'a ya sosai tukunna ya watsa mishi ruwan. Firgita Aliyu ya tare da miƙewa zaune yana dafe kai. Miƙa mishi ruwan Maruf ya karɓa ya sha, aiko sai ya fara wani baƙin amai. Sosai ya aman kamar zai amayar da hanjin cikinsa. Tukunna ya sarara. Ruwan Ma'aruf ya miƙa mishi ya kuskure bakin shi. Taimaka mishi ya miƙe yana ganin jiri. Kallon su Ma'aruf ya ce, "Please ku bashi guri ya kwanta. Yanzu sai ya yi bacci hankalin shi zai dawo jikin shi." Murmushi Ammi ta yi tukunta ce, "Alhamdulillahi, na gode wa Allah. Kuma kai ma na gode maka." Kallon mamaki yake wa Ammi da ta ambaci ɗana, kenan Aliyu mahaifiyar shi ya gani shi yasa ya faɗi. Murmushi ya na farin ciki, sai yanzu yake ganin kamanninsu. Kama Aliyu ta yi da tafiya kawai yake yi idan shi a lumshe tare da kallon Zura. Ta ce, "Zura, kama shi." Da Hausa ta magana. Kama shi Zura ta suka shigar da shi ɗakin su amma suka kwantar da shi akan gado. A hankali ya buɗe ido ya zuba ma Zura ido na kusan minti 2 tukunna ya juyo ga kallon shi ga Ammi. Murmushi ya mata ta mayar mishi a hankali. Idon shi ne ya ƙarasa rufewa sai bacci. Fita suka yi daga ɗakin, a falo suka zauna. Ami ta tambayi Ma'aruf da Larabci ya yake da Aliyu. Bayani ya fara mata yadda suka haɗu da alamun da ya gani na sihiri a jikin shi da taimakon da ya bashi. Da yake duk falon kowa na jin Larabci, sai dai akwai waɗanda mayarwar ne sai a hankali. Godiya suka fara mishi, tambayar su yayi su waye su. Ami ce ta bashi labarin matsayinsu da kuma duk abin da suka yi da Ayush bayan aurenta da wata 5. Godiya wa Allah suka fara tattauna akan lamuran asirin sosai, suka yi addu'a Allah ya tsare su da sharrinta ya kuma kare duk wani musulmin da yake fama da lalura irin ta asiri. Bayan awa 2 Ami ce ta dubi Zura bayan sun gama cin abincin ta kawai da Abba ya fita ya musu. Ta ce, "Zura, ɗauko min wayata a ɗaki please." Miƙewa ta yi tare da cewa to, ta shige ɗakin. Tana shiga suka yi ido huɗu da Aliyu, kallon juna suka fara yi na kusan minti 3 kafin ta yi ƙarfin halin kau da idonta. Murya na rawa ta ce, "Sannu, ka tashi?" Shiru ya bai amsa mata ba, mamakin girman ta yake yi. Shekara 2 kawai kamar ya shekara 10 bai ganta ba. Ya fi minti 5 da tashi, a hankali ya gama tunano duk abin da ya faru a rayuwar shi tun daga aurensu da Ayush har yau. Bakin ciki ne farar shi, yana mamakin maya aka yi amshi ta yin mahaifinta wanda ya mishi. A zuciyar shi ya ce wataƙila shi din ma asirin ne. Yana shirin miƙewa ya fita kenan dan yana jin muryoyinsa a falo ta shigo. Ganin ta yi mishi sannu bai amsa ba ne ya sa ta dago kai ta kalle shi. Wani muskilin murmushi ya sakar mata da ya sa zuciyar ta bugawa. Saura kaɗan ya faɗo, rintsa ido ta yi da ƙarfi, dariya mai sauti ya saki.
Za ta iya rantsewa tun daga ran da ya mata dariyar mugunta saboda tsoron ta ga soja, bata sake jin sautin dariyar shi ba sai yau. A hankali ta sa hannu don ɗaukar wayar. Hannun shi ya ɗora akan nata tare da janyo ta ta faɗo jikin shi. Shi kuma ya koma da baya kwanta. Zaro idanuwa ta yi jin hannayensa, jin shi a jikinsa. Tsoro ne ya mamaye ta. Kallon shi take yi amma ya sha kunu sannan ya kauda fuskar shi gefe kamar ba shi yayi abin da ya yanzu ba. A hankali ta ji ya ce, "Na gode fa sosai, da ba dan kin fita ibada ba, da ba ma haɗu ba." A hankali ta ce, "Ammi fa za ta iya shigowa." Sakin ta ta miƙe ta ɗauki wayar da sauri ta fice, shi ma miƙewa ya bi bayanta. Yana murmushi. Tana fita ta miƙa ma Ammi wayar ta samu ƙasa ta zauna. Yana fitowa kowa ya zuba mishi ido. Tare da Ammin shi ya nufa ya zauna gefenta tare da kwantar da kanshi a gefen kafaɗarta. A hankali ya ce, "I'm sorry, Ammi." Hawaye ne ya gangaro mishi, shafa kumatun sai tare da murmushi. Hawayen farin cikin dawowar ɗanta na zuba. Ta ce, "Baka yi min komai ba, son." Katse yana cewa, "Na yi mana, Ammi. Na bar ku fa kusan shekaru 4 bana tare da ku, ko kin kira bana iya ɗauka. Kuma gashi na gan ku amma ban gane ku ba, har na daka miki tsawa, ki yafe min." Ammi ta ce, "Kar ka damu da wannan, son. Duk kai ne saboda baka cikin hankalinka, na yafe maka." Murmushi mai ciwo ya ce, "Dan Allah ku yafe min, mami, Abba da Abi. Dan Allah duk ni na sa ku cikin tashin hankali. Ku yi haƙuri, da ban karɓi aure ai Abdulsamad ba, da duk hakan bata faru ba." Sai a lokacin suka san ma ashe ya haɗa shi aka yi da ita. Saboda tarbiyya irin nashi ya kasa musawa mahaifinta. Abba ya ce, "Ba kai mana komai ba. Da abin da ya faru yana cikin kaddararka da namu gabaki ɗaya. Muna kuma alfahari da kai saboda tarbiyyar da muka yi maka ne yasa ka karɓi ta yin auren ba tare da kai wa mahaifin nata musu ba." Na gode, Abba. Kallon Abi yayi, abin ya ce, "Ni ba kai mun komai ba, son. Laifin da kai mun ɗaya ne kuma sai ka biya." Kowa ido ya ɗaga yana kallon shi da mamaki har Aliyu cikin ɓata fuska. Abi ya ce, "Ka sa matata ta manta da ni, kullum sai tunaninka, don haka sai ka biya." Dariya kowa ya saka ganin washi da gaske yake yi. Sosai Aliyu ya murmushi ya ce, "Ba komai, Abi. Amma ai daga yanzu har abada Ammi na tunaninka za ta ringa yi. Kaga ka rama ko?" Dariya haka kuma saka ga baki ɗaya. Amina farin ciki yau Aliyunta yana barkwanci. Kallon mami yayi da take kallon tana murmushin yaƙi. Duk wanda ya kalle ta ya san ƙarfin hali ne kawai. Ya ce, "Mami na baki ce komai ba." Murmushi ta saka mai ta ce, "Baka yi mun komai ba, sadauki, mun gode ma Allah da ya da mana da kai cikin kankanin lokaci." Kasa ƙara sa ta saboda kukan da ya ci ƙarfinta, miƙewa ta fice daga ɗakin gabaki ɗaya. Abba ma tashi ya yabi bayan ta jikin shi a sanyaye. Duk 'yan ɗakin jikinsu ne ya sanye, Zuhura har ta fara kuka. Ma'aruf da ya bai san komai ba kallon mamaki yake musu. Kallon Aliyu ya da alamun neman ƙarin bayani. Aliyu ya mishi na ‘yarta da aka sace ta ‘yarta ce da aka ɗauke mata, ita ma aka yi mata sihiri, har yanzu Allah bai haɗa su ba. Addu'a suka yi mata kafin Ma'aruf ya miƙe da niyyar tafiya. Aliyu ya bi shi suka fice tare. Zai je ya ɗauko kayan shi ya kama hotel ɗin da Sami suke a zaune. Kafin kuma sun gama su ɗauki jirgin Najeriya don tare za su wuce. Kwance take a jikin saurayinta bayan sun gama sheke ayarsu suna hutawa. A zuciyarta tana mamaki. Har yau bata samu mai kamar Aliyu ba. Tunanin shi ne falaranta, tana mamakin ina ya je tsawon sati 2 bata sa shi a idonta ba. Girman kanta ma ba zai bari ta kira shi ba. Message ta ji ya shigo wayarta, lalubar wayarta ta miƙe zaune tana rufe jikinta da bargo. Ganin Aliyu ne ya sa ta murmusa. Tana buɗewa ta ga abin da ya sa ta mutuwar zaune. A aukace ta miƙe ta saka kayanta, saurayin na mata magana bata kula shi ba. Ta fice ta fada motar ta tare da ficewa daga gidan saurayin da mugun gudu. Tana isa gida da gudu ta shiga ɗakin ta binciko ATM card ɗinta da passport ɗinta. Ƙaramin akwatin ta jawo ta haɗa abin da ta san za ta buƙata. Sauri-sauri take komai ta fice daga gidan bayan ta sallami masu aikin gidan. Gabaki ɗaya ta kulle gidan ta hau taxi sai airport. Ba jirgin Najeriya a lokacin sai yamma. Zama ta a gurin duk yunwar da ke gwagularta da rashin wankan da bata yi ba, duk bai dame ta ba. Message ɗin Aliyu da ya mata shi ta ƙara karantawa cikin fitar hankali.
Ni Aliyu Ahmad Ribadu na saki matata Aisha Abdulsamad. Na sake ki, na sake ki, na sake ki saki uku kenan. Ki je za ki ga sakamakon abin da kika aikata. Kuka ta sa da ƙarfi sai da ta mai isar ta tukun ta share hawayenta. Ita damuwarta yanzu kawai ta ganta gaban boka, saboda kar abin da ya ce zai dawo kanta ya dawo kan nata, duk da ta ji zafin rabuwar da ta yi da Aliyu. Amma abin da take tsoro kenan. Zaune suke a cikin jirgi, Ammi da Abi seat ɗinsu na can gaba, yayin da Abba da Mami suke bayan su, sai Ilham da Nisirin. Aliyu da Zuhura ne a can baya. Yana gama sa seat belt ɗin shi ya fara rubuta message ɗin, sai da ya gama ya tura tukun ya kashe wayar. Da idan Zuhura sosai zuciyarta ta shiga bugawa. Duk da tana kishin Aliyu, amma ta jima Aisha rabuwa da mijinta. Tausayinta ya sa ta hawaye gangarowa idanta, kallon ta yayi, murmushi ya subuce mishi. Dukawa ya daidai kunnenta cikin raɗa ya ce, "A dan an saki kishiyarki shine kike kuka? Baki yi murna ba an bar miki mijinki ke ɗaya?" Eh. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, ya koma ya zauna da kyau, ya dake kamar ba shi ya magana ba. Juya kanta tai tana kallon shige da ficen mutane, a zuciyarta tana maimaita abin da ya ce. Miji fa ya ce, kenan ya yarda ni matar shi ce? Murmushi ne ya subuce mata, tana jin sanyi a cikin ranta. Kwantar da kanta ta a jikin kujera tare da lumshe ido tana tunanin shi. Duk da gashi a gefenta, bata san lokacin da bacci ya kwashe ta ba, har ta gangara jikin shi. Gyara mata kwanciya yayi tare da zuba mata ido yana kare mata kallo. Zai iya cewa bai taba kallon ta haka ba. Sanye take da riga da wando, sai ta ɗaura kimono a kai tare da yane kanta da mayafi. Ta yi mishi kyau sosai, ya lura shigar da suke yi kenan su uku. Amma dai ya ga ta fi su kyau. Saboda shigar gabaki ɗaya tana yi musu kyau, amma idan Zuhura ta yi ta fi mata kyau, sai ta fito da asalin kyawunta. Kallonta yake yi sosai, garin baccinta har ta sa hannunta kamar ta rungumo shi. Shi ma kafaɗar akan kafaɗar ta ya ɗora kanshi yana son yin baccin. Amma ya fasa saboda turarurrukan da ta sa a jikinta sun yi mishi ƙarfi. A haka suke tafiya har suka iso Najeriya. Saukar jirgin ne ya sa ta farka, ganin yadda ta baje a jikin shi ne ya sa ta kasa miƙewa har jirgin ya daidaita. Ta ɓangaren shi tunani yake yadda zai tashe ta, sai ya ga ta zame a hankali kanta a ƙasa tare da jan mayafi ta rufe fuskarta da shi. Dariya ma ta bashi har sai da ya murmusa, wato bayan ta gama baccinta shine yanzu wai kunya. Ana fara sauka ta miƙe, bata yarda sun jero ba. Aida da Arfa sai direba ɗin Sabi su ne suka zo ɗaukan su. Har suka iso kusa da su basu lura da shi ba sai da suka isa kusa da su. Sun nufo su da niyyar rungume iyayen nasu kawai suka gan shi. Kamewa Arfa ta yayin da Aida ta saki wani ihun da sai da hankalin mutane da kanta da mugun gudu ta fada jikin shi tare da sakin kuka. Murmushi yake yi yana shafa bayanta, sa Abba dariyarta suke yi suka ƙara mota suka yi shigewar suna jiran su. Ami ce ta ce, "Shirin na kwana 2 ne fa, daga gobe an fara jin kansu kenan." Dariya sa Abi suka yi dan sun san gaskiya ta faɗa. A hankali ta ce, "Na yi missing ɗinka, bro." Ɗago ta yi tare da share mata hawayen yana murmushi ya ce, "Ni ma haka, my sister." Buɗewa Arfa hannu ya yi, ita ma ta zo ta rungume shi tare da cewa, "Please kar ka sake tafiya ka bar mu." Ya ce, "Insha Allah, sisters." Idan shi ne faɗa kanta tana murmushi a lokaci ɗaya kuma tana share hawayen da yake gangaro mata. Ido suka haɗa, hararar ta a zuciyar shi yana cewa yarinyar nan ta fiye kuka. Da sauri ta shige mota a gurin su Nasirin da suke ta hirar su da dariya. Da kuma alamun gulma suke yi. Duka ta ɗata wa Nasirin a baya ta ce, "Na san gulma ta ake yi, me kike cewa?" Dariya suka sake yi, Ilham ta ce, "Abun sirri ne." Dariya suka kuma sawa har da tafa, kallon windo ta fara yi. Ya nufo motar su cikin tafiyar shi. Ta kasaita da izza. Idanta ta maida cikin airport din. A take ranta ya ɓaci ganin yadda 'yan mata suke kallon shi kamar su cinye shi. Tsaki ta ja, cewa suka yi, "Ke kuma lafiya kike jan tsaki?" Cewar Nasirin bata amsa ba, ta kwantar da kanta a jikin kujera. A daidai lokacin ya karaso, da yake motar Siyana ce, su uku suka shige can baya yayin da Aida da Arfa suka zauna a kujerar tsakiya. Shi kuma ya buɗe gaba ya zauna, suna gaisawa da Audu direban Abba. Ta da motar ya suka fice daga airport ɗin, da yake motar Sabi ta jima da wucewa.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.